Masu kallonmu, bayan bikin ƙaddamar da hanyar motar ƙarfe da aka yi a ranar Talata a birnin Abuja, fadar mulkin ƙasar Najeriya, an fara karɓar kuɗin hanya daga motocin da ke zirga-zirga kan hanyar. Lamarin da ya sa hanyar ƙarfe da kamfanin ƙasar Sin ta bada taimakon ginawa ta kasance hanyar mota ta tarayya ta farko da ke karɓar kuɗin hanya a Najeriya. Ƙaramin minista mai kula da harkokin gine-gine na ƙasar, Bello Muhammad Goronyo, da wasu jami'ai sun halarci bikin, inda suka nuna godiya ga kamfanin CHEC tare da nuna fatan cewa hanyar ƙarfe za ta bada taimako ga Najeriya wajen haɓaka harkokin sufuri zuwa sabon matsayi. Hanyar motar ƙarfe da kamfanin CHEC na Sin ya bada taimakon ginawa za ta haɗa birnin Abuja da garin Makurdi da ke da nisan kilomita 227 da Abuja. Kamfanin CHEC na ƙasar Sin zai kula da hanyar da karɓar kuɗin hanyar daga motoci na tsawon shekaru 25 masu zuwa. Kuma zai yi amfani da kuɗin da zai karɓa kan harkokin kiyaye hanya da tsaron tafiye-tafiye da kuma aikin ceton motoci a kan hanya da dai sauransu.